Tun farko dai lauyan Alasan Ado Doguwa, wato Barista Nuraini Jimo, ya shaida babbar kotun tarayyar mai lamba 2 cewar wanda yake tsayawar, wato Alasan Ado Doguwa, yana fama da matsalolin da kotun ce kaɗai za ta iya tsamo shi. Barista Nuraini Jimo ya kuma ƙara da cewa sun zo kotun ne domin babbar kotun tarayyar ita kaɗai ce suke da yaƙinin cewa za ta yi musu adalci. Nuraini Jimo ya bayyana cewa sun zo kotun ne ɗauke da roƙon guda biyar akan shi Alasan Ado Doguwa da a yanzu haka ke zaman waƙafi mai shafi 13, inda ya ƙara da cewa wanda yake tsayawar, wato Alasan Ado Doguwa, bayanan likita daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun tabbatar da cewa yana fama da larura matsananciya, wanda kuma a cewar Barista Nuraini Jimo takaddun bayanin ma ya haɗo da su zuwa kotu. Kazalika a batu na gaba ya ci gaba da cewar tuhume-tuhumen da 'yan sanda suke wa shi Alasan Ado Doguwa tuhume-tuhume ne na zargin kisan kai da kuma mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba, zarge-zargen da a cewarsa waccan ƙaramar kotu ko kusa ko alama ba ta da hurumin sauraron irin wannan shari'a. Nuraini Jimo ya ƙara da cewa ita shari'a babban abin da ya sanya ake yin ta a yaushe ba komai bane illa yi wanda ake tuhuma adalci da ma wanda yake ƙarar adalci. A cewar Nuraini Jimo, ba a bawa shi Alasan Ado Doguwa damar sauraron bayanan bakinsa irin tuhumar da ake yi masa ba. Kazalika Nuraini Jimo ya kuma ci gaba da cewa hatta aikewa da Alasan Ado Doguwa da aka yi zuwa gidan ajiya da gyaran hali, abinda waccan kotu ta yi ko kaɗan ba shi da hurumi a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. A don haka ne ma a cewar Barista Nuraini Jimo yana tawassuli da wancan sashi na 174 na kundin mulkin ƙasar nan da kotun ta kalli ire-iren waɗannan abubuwa da aka yi wa shi wanda yake tsayawar, wato Alasan Ado Doguwa, ta kuma ba da belin sa domin da ya koma gida ya kuma yi jinyar jikinsa. Daga nan dai mai shari'a Muhammad Nasir Yunusa ya bayyana cewa da a wadda ita waccan karamar kotu take yi na cewa tana sauraron shawara ne daga kwamishinan shari'a na jihar Kano, wannan ba daidai ba ne, domin kuwa sashi na 2 lamba ta 3, 4, 5, 6 da 7 na bayyana cewa ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya shi kaɗai ne yake da hurumin saurare da kuma bayar da shawara akan irin wannan tuhuma. A don haka ne ma mai da abin da ake yi zuwa kwamishinan shari'a na jiha ba daidai ba ne, a cewar mai shari'ar. Kazalika mai shari'a Nasir Yunusa ya kuma bayyana cewa gaggawar da 'yan sanda suka yi na gurfanar da shi Alasan Ado Doguwa a gaban waccan karamar kotu ko kaɗan ba daidai ba ne, domin kuwa sun kai shi kotun da ba ta da hurumi na sauraron wannan shari'a. Daga ƙarshe dai ya bayyana cewa duba da waɗannan abubuwa da suka faru, kotun ta ga dacewar ba da belin shi Alasan Ado Doguwa akan tsabar kuɗi naira miliyan 500, sai kuma mutum biyu da za su tsaya masa. Dole ne guda ɗaya ya zama sarki mai daraja ta ɗaya, ɗayan kuma ya zama ma'aikacin gwamnati mai mukamin babban sakatare. Kazalika su ma dole ne su ajiye irin waɗannan kuɗaɗe. Har wa yau kuma mai shari'a Muhammad Nasir Yunusa ya kuma bayyana cewa Alasan Ado Doguwa dole ne ya ajiye fasfo ɗinsa na tafiye-tafiyen ƙasashen waje a kotun. To amma idan har lokacin buƙatarsa ya zo, zai iya nema kotun, kotun kuma ta bashi. To sai dai bayan an fito daga kotun ne ke da wuya, Barista Yusuf Tudun Wuzurci da ke zaman lauyan jam'iyyar ta NNPP ga abin da yake cewa.
A matsayin ta na kotu, ta yarda da roƙon da suka zo kuma ta ce ta ba da shi beli. So wannan ra'ayi ne na kotu, kuma ka san akwai abubuwa da yawa da ba za mu tattauna shi a gidan jarida ba wanda na shari'a ne. Mu muna ganin lallai kamar kotun ba ta fahimci abubuwan ba, domin akwai dokoki da idan da an duba ba za a yi haka ba. Amma za mu yi abin da ya kamata, mu yi magana da wanda muke tsayawa, kuma za mu ɗau matakin da ya dace da shi. To ɗaya ne wanda they are easy for him to ya cika wanda kotun ta faɗa.
To sai dai yunkurin da muka yi domin jin ta bakin Barista Nuraini Jimasan wanda ke zaman lauyan shi Alasan Ado Doguwa ya bayyana cewa ba zai yi magana ba. Ranar 20 ga wata ne dai za a dawo kotun domin ɗorawa daga inda.